الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka wadda muke karatun littafin Risala a cikin masail na azumi, wanda wannan karatun mu a Risala wannan shine darasi na huɗu. Sauran halkoki mun gabatar da su ne akan gabatarwa da wasu bayanai waɗanda muke ganin ya kamata a gabatar da su a lokacin kafin mu shiga karatun Risala ɗin. Yau malam zai mana bayani akan hukunce-hukunce, aƙalla kamar hukuncin mace mai ciki dangane da azumi, da mace mai shayarwa dangane da azumi, da kuma tsoho wanda a cikin hukuncin shi marar lafiya wanda rashin lafiyan shi ya zama muzmin ne, baya raja'in warkewa. So za mu duba da kuma wanda ya yi jinkirin ramuwan watan Ramadana, azumin Ramadana bai rama ba har wata shekara ta zagayo masa. Malam yake cewa wa iza khafatil hamilu ala ma fi batniha aftarat wa lam tut'im. Yace idan mace mai ciki ta ji tsoro na abin da ke cikin cikinta, ko kuma ta ji tsoro a kan kanta. Nan malam bai kawo shi ba, ya ce alama fi batniha, amma ba wai tsoron abin da ke cikin ta ba kaɗai, hatta ita akan kanta in ta ji tsoron za ta galabaita, za ta shiga a ko abin zai kai ta zuwa ga halaka ko kuma zai haifar mata da wata illa, to musulunci ya ba ta dama ta aji azumi. Daman kuma ko shi mai Risala da ya faɗi cewa idan ta ji tsoro ga abin da ke cikin cikinta, to wai abin da ba a halitta ba ma fa kenan, bai zo duniya an ga amfanin shi, shi kanshi idan an ji tsoron abin da zai cutar da shi za a yi azumi. Kenan min babi aula ita mahaifiyar, tunda cutuwarta cutuwar har na cikin ne, tare da cewa shi kuma na cikin ta iya shi kaɗai ya cutu, ita bata cutu ba, to shi kaɗai ma an kare saboda shi an ce za a ji azumi, balle ita min babi aula ne kenan wannan. Ce to idan ta ji tsoro na halaka ga abin da ke cikin cikinta, ko ta ji tsoro na halaka akan kanta, ko ta ji tsoron samuwar wata illa akan abin da ke akan kanta ko abin da ke cikin cikinta, malam ya ce aftarat, za ta aje azumi, an ba ta dama. Wannan idan ta ji tsoron cutuwa ko halaka nata ko na cikin na abin da ke cikinta, wannan wujuban za ta aje azumi, dole ne, ba wai zaɓi ba ne wannan, dole ne. Kar ta ce muku za ta iya, kawai za ta aje dole, matuƙar ana ji mata tsoro akan kanta ko akan abin da ke cikinta, wannan dole ne a musulunci ya bata dama, dole ta aje ne, ba zaɓi ba ne. Inda zaɓin yake shine za ta sha wahala amma ba za ta cutu ba, abin da ke cikin cikinta ba zai cutu ba, to a nan ne aka bata zaɓi. Malaman musulunci, malaman fiqh suka ce to tana da zaɓi, ko ta aje ko kuma ta yi don wahala. Mai lafiya shine ba a bashi damar don wahala ya aje azumi ba, lafiyan shi kawai wahalar azumi ya ji ya aje, wannan ba a yadda ba, mai lafiya ba da. Amma mai ciki ko marar lafiya, ko da yin azumin ba zai cutar, ba zai ƙara rashin lafiyansu ba, ko to akwai wani ƙauli akan shi mai rashin lafiya kenan wanda ya ce zai aji, duk da wani ƙauli sun ce kawai don shan wahala haka nan mutum mara lafiya ba zai aji ba. To amma yana da bambanci da mai lafiya, saboda suka ce to mai lafiya shine rashin shan wuyan azumi ba zai sa ya aji ba, amma shi mara lafiya na da uzuri a wani ƙauli, amma ita mai ciki tana da uzuri a ƙaulin malamai mafi rinjaye in dan wahala, wannan zaɓi gare ta. Amma idan abun ya kai ga cutarwa, to wannan dole ne. Sai ce amma walam tut'im, ba za ta ciyar ba. Mace mai ciki ba za ta aji azumi ba sai ta ciyar, ba za ta ciyar ba, kawai dai za ta rama ne. A mai ciki malam musulunci suna kiyasin ta ne akan marar lafiya, malam fiqhun malikiya suna kiyasin ta akan marar lafiya. Shi ko marar lafiya kaga baya aji azumi ya ciyar wasu dan ba zai rama ba, a'a, Zai aje azumi ne lokacin da ya samu lafiya kuma ya rama ko, saboda haka ba buƙatar zai ciyar. Wannan shine hukuncin mace mai ciki wadda ta aje azumi. Mu sani akwai waɗanda na san suna yawo da fatawar cewa wai mace mai ciki za ta aje azumi ta ciyar, ba za kuma ta rama azumi ba. Wannan fatawa gaskiya mai rauni ce ƙwarai da gaske. Abinda malaman musulunci magabata na ƙwarai suka tafi akan shi, ba 'yan zamani ba, shine za ta aje kuma za ta rama ne. An yi kiyasin ta ne akan rashin lafiya kawai. Shi kuma mara lafiya, Alqur'ani ya ce faman kana minkum maridan ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Mara lafiya da matafiyi zai aje ne ya ƙirga wasu ranakun daban ya rama bayan azumi. So da haka kiyasin da suka mata na mara lafiya ne, so da haka shi ya sanya za ta aje, ba za ta ciyar ba, kuma za ta rama. Wa ƙarƙila tut'imu, ya ce wamma an yi wata riwayar cewa za ta ciyar ɗin, tunda kaga ya kawo ta a nan riwayan tana da, amma shin in ta ciyar ba za ta rama kenan ba? Nan ne muhallin tambayar. A'a, za ta rama ko ta ciyar, ko ta ciyar za ta rama. Amma ƙaulin ba za ta ciyar ba shine ƙaulin da ya furin jaye a Malikiya, shi yasa ya fara kawo shi mai risala, duk da ya ce akwai wani ƙaulin na cewa za ta ciyar. Amma dai muhim shine ba ciyarwa ba ne abin kallo, za ta ciyar ko ba za ta ciyar ba ƙauli ne guda biyu. Amma za ta rama, wannan kuma haka yake, ko ta ciyar za ta rama, ko bata ciyar ba za ta rama. Wannan shine ƙaulin. Walil murdi'i in khafat ala waladiha wa lam tajid ma tusta'jaru lahu aw lam yaqbal ghayraha an tuftira. Yace walil murdi'i, ita kuma mai shayarwa, in khafat ala waladiha, in ta ji tsoro akan ɗanta saboda dalilin a shayar da shi zai iya samun wani darar dalilin haɗa azumin da shayarwar. Allah in tana azumi ba a samun nono wadatacce wanda zai shayar da yaron, ko wani Allah in tana azumi wani abu ne dalili wanda zai iya faruwa, ba lalle ba ne sai an haddade dalili a nan, kuma zaka iskewa kuma wani dalili daban ya zo wanda ba ambata ba. Saboda duk wani dalilin da zai zo ya sanya azumin da shayarwar in suka haɗu ɗan zai cutu, ko kuma azumin da shayarwar in suka haɗan mata ita za ta cutu, to ita ma wannan sai ta duba wata hanya kafin a kai ga ciyarwa, kafin a kai ga aji azumi. Menene hanyar da za ta duba? Shine shin idan ta nemi wata mace wadda ita za ta iya haɗa shayarwa da azumi ba ta cutu ba, ɗan bai cutu ba, za ta iya. Shin in aka an samu wannan matar da za a iya biyanta ta ɗauki wannan yaron ta shayar? Idan an samu matar, to sai ta duba tana da kuɗin da za ta biya. Misali, wannan ana magana idan ma yaron ba shi da uba, dan in yana da uba, uban ne zai biya ko? Idan ba shi da uba ko kuma yaron ba shi da dukiyar da aka bar masa, ita tana da akwai abin da za ta iya biya ne? Biyu kenan. Na uku, idan ga matar da za ta yi kwadago, wato za a biya ta shayar, ga kuɗin da za a iya biya a shayar, sannan yaron zai yarda ya amshi nonon wata mace wanda ba na uwarshi ba. Waɗannan su ne sharuɗa guda uku. Idan wannan sharuɗan guda uku suka haɗu, to wannan matar ba za ta aji azumi ba, ba za ta aji azumi don shayarwa ba. Sai ta ɗauki yaron, sai ta kai shi wajen wannan matar, ta ɗauki kuɗin ta biya, shikenan sai waccan matar sai ta shayar mata da shi, tun da ƙila ita za ta iya haɗa azumi da shayarwa ba ta cutu ba, ita kuma sai ta zo sai ta yi azumin ta kawai. Amma idan ta nemi matar da za ta bai ma a wannana shayarwar ba ta samu ba, dole ita ce za ta shayar kenan. To a nan sai ta aji azumi don ta shayar da yaron su samu, da ita da yaron su kuɓuta, bayan ta yaye shi sai ta rama. Ko kuma a'a, akwai matar da za ta iya shayarwa amma ita ba ta da kuɗin da za ta biya a shayar, ita ko matar ba za ta shayar mata a kyauta ba, to a nan ma sai ta aji azumi don ta shayar da yaron, tunda shayarwa ya zama dole a kanta. Ko kuma a'a, ga matar, ga kuɗin da za a biya, amma shi yaron baya yarda ya anshi nonon kowa sai na uwar shi, to a nan ma uwar ya zama dole a kanta sai ta shayar da yaron. Idan ta shayar da shi sai ta aji azumi, in ya so bayan azumi sai ta rama. Waɗannan su ne sharuɗan da sai in sun haɗu ne mace za ta aji azumi don shayarwa. Amma matuƙar waɗannan sharuɗan uku an same su, wato an samu matar da za ta shayar, an samu kuɗin da za a iya biyanta, an kuma samu Yaron zai iya amsan nonon wata mace wanda ba na ƙoshi ba, to babu dalilin kuma da mace za ta ce to ita ba za ta yi azumi ba, kawai za ta tsaya ta shayar da ɗanta. A'a, za ta bayar da wannan ɗan gurin waccan matar ta shayar da shi, ita kuma sai ta yi azumin. Amma idan waɗancan ɗin bai samu ba, to shine sai ta shayar da ɗanta, saboda yanzu shayarwa ya zama mata darura ne, dole ba wanda zai yi, to sai ta aji azumi tunda ba za ta iya haɗa shayarwa da azumi ba. To ita wannan to mu za ta ciyar, za ta aji azumi ta ciyar. Amma ko ita a mazhabar Mudawwana, a Mudawwana ta Imam Malik, duk da akwai wani kauli a Muktasar, amma dai sun tafi akan cewa za ta ciyar kuma za ta rama. Za ta ciyar, za ta rama. Abin da ya sanya ita mai ciki aka yi saɓani cikin ciyarwarta, ai ita in ka lura larurarta a jikinta ne kamar na marar lafiya, larura ce wadda ba ta iya infisali da ita. Amma ita mai shayarwa, abin da yasa aka ce ita ciyarwarta ba wani saɓani ke akwai ba, za ta ciyar kawai, saboda ai ita larurarta kamar larura ce irin ta matafiyi. So da sai aka yi kiyasinta akan matafiyi. So shi ya sanya tun da kiyasinta akan matafiyi kiyasi ne wanda yake shi matafiyi nassi ne ya bashi dama, ita kuma wannan istinbadin hukunci ne na malamin fiqh ya kawo ta a wannan wurin. So tun da haka nan ne sai aka ce to za ta ciyar, amma kuma za ta rama. Za ta rama kamar yadda matafiyi uzuri ya sanya ya aje, bayan uzurin ya gushe zai rama, haka ita ma za ta ciyar, uzuri ne ya sa ta aje, bayan uzurin ya wuce za ta rama. Mu dai wannan shine fatawar mu a Malikiya, shine fatawar malamanmu. A malamanmu, in nace fatawar mu, ina nufin fatawar malamanmu, dan mu ba mu da fatawa. In nace fatawar mu, ina nufin fatawar malamanmu. So in nace mu, ina nufin Malikawa kawai, ina nufin Malikiya. To a fiqhun Malikiya wannan shine abin da malamai suka tafi akai, za ta aje kuma ta ciyar kuma ta rama. Wa yustahabbu lishaykh al-kabiri iza aftara an yut'ima. To wannan ya gama da maganar waccan mata mai shayarwa. Ita ma yanzu yi magana akan tsoho cukub-cukub wanda ya kai muddar da ba zai iya yin azumi ba, kuma azumi ya kama shi yanzu, tunda musulmi ne, faman shaida minkum shahra falyasumhu, azumi ya zama wajibi akan shi ko, to kuma amma ba zai iya yi ba. Sai aka ce to wannan yustahabbu lahu, an so a gare shi, iza aftara, idan ya aje azumi, an yi tu'ima, ya ciyar. Ma'ana duk ranar da aka yi azumi, yau an kai azumi, da an sha ruwa sai yi fidda kai, ya ɗauki mudu ɗaya na abinci ya ba da, ko ya ɗauki dafaffen abinci wanda zai ishi wani mutum guda ya bashi a dafe ci. Kullum an yi azumi zai fidda wannan, amma istihbaban, istihbaban, ba dole ba. Kenan zai iya yin kawai ya aji azumin shi ko ba wani ciyarwa akan shi, shikenan. Amma dai istihbaban, a matsayin mustahabbi, an so ya yi haka, saboda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala bai dora masa azumi ba. Tunda bai dora masa azumi ba, kaga ba za a ce dole sai rama ba, da maganar ramuwa ba ta kan shi, tunda yaushe ne zai dawo matashi mai ƙarfi dan ya rama azumi? Kaga ba wannan ranar. Tunda babu wannan ranar, kenan babu maganar ramuwa a kan shi, sai dai maganar ciyarwa ɗin nan istihbaban kawai kwadaitarwa ne ya ciyar. Sun yi kiyasin ciyarwa ɗin nan ne akan faɗar Annabi alaihi salatu wassalam ko wanda ya ce idan ka ciyar da mai azumi, ka ba shi abin da zai yi buɗe baki, to kana da ladan azumin shi. So kaga malamai suka ce to tunda bai samu yin azumin a aikace ba, ya same shi ta waccan hanyar, da an tashi yin buɗe baki ka samu ka bai ma wani mai azumi abin buɗe baki. Shi ya sanya a nan tsoho ba zai ƙirga ba, to bari yau azumi an ga watan azumi, bari in ƙirga ciyarwa ta kwana 30 kawai in bai ma wani. A'a, ka bari lokacin shan ruwa ka bayar. Wannan ne zai sanya wa la'alla lokacin da ka ba da da abincinka zai yi buɗe baki, to ka samu ladan azumin shi. Wato baka yi azumi ka samu ladan shi direct ba, amma ka yi azumin ta indirect, tunda Annabi alaihi salatu wasallam in ka ciyar da mai azumi da abin da ya sha ruwa, kana da ladan azumi, kuma shi ba a taɓa nashi ba. To ka samu wannan, shi yasa suka ce to istihbaban dan kwaɗayin wancan, amma da man kai bai hau kanka ba, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha tana nan. Sannan kuma Alqur'ani yana cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku wahala a cikin lamarin addini ba. Sai ce wal id'amu fi hadha kullihi muddun an kulli yawmin yaqdihi. Sai ce it'am din, ciyarwar da ake magana Akan mace mai ciki a wani ƙauli, da mace mai shayarwa za ta ciyar ta rama, da shi dattijon da ya kai matsayin shekarun da ba zai iya yin azumi ba, shi ma zai ciyar, ba zai rama ba. To wannan ciyarwar shine ya ce wal it'amu fi hadha kullihi, ciyar wannan da muke magana a cikin duka waɗannan ɓangarorin, sai ce shine muddun, ya zama mudu ɗaya na mudin Nabi sallallahu alaihi wasallama an kulli yawmin yaqdihi, da kowace ranar da ya biya shi. Wato duk ranar da ka kai wannan azumin sai ka ciyar. Haka ita ma macen nan duk ranar, duk da a cikin maganar shi na cewa an kulli yawmin yaqdihi akwai iskali, ko da yake iskalin idan ka karanta fakara ta gaba shi zai warware maka iskali din, cewa daga kowace rana da ya rama sai kaga ya qadihi kamar ya koma maganar mai ramuwan azumi ne. To amma ya kawo wannan ne saboda yana so ya dora akan shi bayanin kuma wanda ya yi jinkirin rama azumi, an bi shi azumi wanda ya kamata ya rama kuma ya samu damar ramawa bai rama ba har shekara ta zagayo masa, to shi ma in ya rama zai ciyar. Shi ya sanya sai ya raba wannan maganar ta yaqdihi din akai, ma'ana dai shi ma da shi da su duka magana in kaji an ce it'am it'am ɗin nan kawai na nufin maganar mudu ne, a mudu ɗaya a kowane azumi ɗaya. To kiyasi akan wannan tsohon cuku-cuku shine marar lafiya wanda ta zama zamana ce, ko rashin lafiyar da ta zama ba a raja'in warkewa. Misali, mutum ne ya je likita ya bashi result, misali yana da ulcer ta chronic, wani likita yana zaton cewa kawai babu ranar da zai warke daga wannan ulcer, sai dai haƙuri ya ci shan magani ya bar makaddaran Allah. Ko wata larura wadda likitoci sun tabbatar wannan larurar ba ta fiye kama mutum ta warkar da shi ta warke ba, to wannan shi ma kawai duk idan an kai azumi zai ciyar, shi ma ba ramuwa a kan shi, ba ramuwa. Amma rashin lafiya ce ta al'ada wadda aka saba a yi cuta yau gobe a warke, wannan ba wani damuwa a kanta, to wannan zai aje ne, ba magana ciyarwa a kan shi, amma dai ya san zai rama. Amma shi wannan wanda ya zama cutan shi ta zama ba a raja'in warkewa, to shi kuma wannan zai aje, zai ciyar, ba zai rama ba, ba ramuwa a kan shi ko. Wannan shine kiyasi akan wannan tsohon cuku-cuku. Sai ce wa kazalika yut'imu man farrata fi qada'i ramadana hatta dakhala alaihi ramadanun akhar. Sai ce haka zalika mutumin da yayi sakaci a wajen ramuwan azumin watan Ramadana da ya sha, larura ta sa ya sha azumi ko don rashin lafiya, ko don ya karya shi da mantuwa, ko don bulaguro, ko don duk wasu dalilai na shari'a da suka ba da dama a aje azumi don shi, sai ya aje. Kuma bayan Ramadana ya samu walwala da zai iya rama ma ya ƙi ya rama ko, sai ce to wannan in har abin ya kai shi Ramadana ya zo shekara ta zagayo mar, to wannan zai rama. In ya rama kuma zai ciyar. Amma idan shekara bata zo ba ya rama, babu ciyarwa a kan shi. Ina ga wannan bayanin shi a fili yake. Sai yake magana, bari mu ga lokacin namu ko a to ina ganin za mu iya tsayawa a nan, tun da ya gama da maganar waɗannan zai shiga maganar yaron da ya balaga, wani karatu ne shi ma daban. Za mu iya tsayawa a nan. Abinda muka faɗe shi daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.